Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta bayyana cewa Shugaba Tinubu ya bar ƙasar nan ne a cikin kwanakin nan, inda zai shafe wani lokaci a Turai a matsayin wani ɓangare na hutunsa na ƙarshen shekara. Sanarwar ta ce hutun na daga cikin tsarin aiki na shugaban ƙasa, kuma ba zai hana ci gaba da tafiyar da harkokin gwamnati ba, domin dukkan muhimman ayyuka na ƙasa na ci gaba da gudana yadda ya kamata a yayin da shugaban ƙasar ke hutun. Haka kuma fadar shugaban ƙasa ta jaddada cewa Shugaba Tinubu zai ringa karɓar rahotanni tare da ba da umarni kan muhimman al'amuran ƙasa, musamman waɗanda suka shafi tsaro, tattalin arziki da harkokin mulki. Wannan tafiya ta shugaban ƙasa ta haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma, inda wasu ke ganin hutun ya dace da shugaba bayan dogon aiki, yayin da wasu kuma ke bayyana ra'ayinsu kan buƙatar shugaban ƙasar ya kasance a cikin ƙasa duba da halin da ake ciki na matsalolin tattalin arziki da tsaro. Sai dai gwamnati ta ce babu wani gibi a shugabanci, tare da tabbatar da cewa bayan kammala hutun ƙarshen shekarar, Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida domin ci gaba da jagorantar ƙasarsa Najeriya. Hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar mutane tara tare da jigatar wasu da dama sakamakon fashewar nakiyoyi guda biyu da ake zargin 'yan bindiga ne suka dasa a kan hanyar Ɗansadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar. Rahotanni sun bayyana cewa nakiyoyin sun tashi ne a lokacin da wasu matafiya ke wucewa ta hanyar, lamarin da ya jefa jama'a cikin firgici tare da haddasa asarar rayuka. Wasu daga cikin waɗanda suka jikkata an garzaya da su asibitoci domin samun kulawar gaggawa, yayin da ake fargabar adadin waɗanda abin ya shafa na iya ƙaruwa. Jami'an tsaron jihar sun ce an tura ƙarin dakaru zuwa yankin domin shawo kan lamarin da kuma tabbatar da tsaro. A cewarsu, ƙurar ta fara lafawa a yankin da fashewar ta auku sakamakon matakan tsaron da aka ɗauka, ciki har da bincike da share hanyar domin kauce wa sake aukuwar makamancin hakan. Sai dai duk da wannan, jama'ar yankin na ci gaba da rayuwa cikin fargaba, inda wasu ke kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro, musamman a manyan hanyoyin da jama'a ke amfani da su a kullum. Gwamnatin jihar Zamfara ta nuna alhini kan faruwar lamarin, tare da yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, kuma ta yi alƙawarin ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ana sa ran hukumomin tsaro za su ci gaba da bincike domin gano waɗanda ke da hannu a cikin wannan mummunan lamari.
Ƙasashen Angola da Namibiya sun amince da karɓar 'yan cirani da mahukuntan Birtaniya suka koro, bayan da aka same su da laifin shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, matakin da ke zuwa bayan mahukuntan na London sun yi barazanar hana 'yan ƙasashen biyu takardar izinin shiga ƙasar matuƙar suka ci gaba da ƙin amincewa da karɓar jama'arsu da aka taso ƙeyarsu zuwa gida, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gida ta Birtaniyar ke bayyanawa a wata sanarwa da ta fitar. Daidai lokacin da ƙasashen na Angola da Namibiya suka amince da karɓar jama'ar tasu daga hannun mahukuntan Birtaniya, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta yi tsayuwar gwamin jaki, inda ta ƙi amincewa da karɓar tarin baƙin hauren da Birtaniya ta tisa ƙeyarsu, bayan da ta zarge su da shigar mata ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Tuni mahukuntan Congo suka fara ganin tasirin wannan mataki, bayan da ƙasar ta ci gaba da ganin matsin lamba, a gefe guda kuma ta gamu da tsauraran sharuɗan neman takardun izinin shiga Birtaniya, baya ga matakin ƙasar na janye duk wata kulawa ko kuma karramawa ta musamman da muƙarraban gwamnatin ta Kinshasa ke samu a baya. A cewar magatakardar ofishin harkokin cikin gida na Birtaniya Shabana Mahmood, ƙasar za kuma ta ci gaba da tsaurara matakan matsin lamba ga Congo matuƙar mahukuntanta na Kinshasa suka gaza bayar da haɗin kai.
Ma'aikatar cikin gida ta Birtaniya ta ce wajibi ne kowane baƙo da ke shirin shiga Birtaniya ya cika sharuɗɗa, a maimakon haka kuwa za a tisa ƙeyarsa zuwa ƙasar shi ta ainihi. Matakin tisa ƙeyar baƙin zuwa ainihin ƙasashensu na daga cikin yarjejeniyar da aka cimma ta kawo sabbin sauye-sauye don masu zuwa cirani a Ingila game da yiwuwar baiwa 'yan ciranin izinin zama na wucin gadi. Daga watan Yulin bara kawo yanzu baƙi 'yan cirani sama da 50,000 Birtaniya ta tisa ƙeyarsu zuwa gida bayan da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, wanda ƙididdiga ke nuna cewa an samu ƙarin kaso 23 na yawan mutanen da ƙasar ke mayarwa gida idan aka kwatanta da lissafin baya, kuma lamarin da ƙasar ta sha alwashin ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai da tuni aka sanar da masu ruwa da tsaki da su tabbatar da sun zuba ido. Alamu na nuna cewa duk wata jita-jita yanzu ta ƙare dangane da ko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Kusan yanzu batun da ake yi kenan a kafafen watsa labarai na jihar da ma tsakanin 'yan siyasa har ma da ma'aikatan gwamnati. Wannan dai na zuwa ne mako 2 bayan da Shugaba Tinubu ya yi wa gwamnonin gargaɗi da barazanar cewa idan ba su aiwatar da hukuncin Kotun Ƙolin ƙasar ba da ta yanke hukuncin jihohi su sakarwa ƙananan hukumomi mara, to shi zai fara aike musu da kuɗaɗensu kai tsaye. Wata majiya ta tabbatarwa BBC cewa ana sa ran gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya sheƙar zuwa jam'iyyar mai mulki a ranar Laraba a lokacin taron majalisar zartarwa na jihar. Majiyar da BBC ta yi magana da ita mai ƙarfi, wadda ke da alaƙa da jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan na Kano zai ci gaba da zama a jam'iyyar ta NNPP. Sai dai kuma majiyar ta ce gwamnan zai sauya sheƙa da ilahirin 'yan majalisar dokokinsa na jam'iyyar ta NNPP, amma kuma banda mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kawo yanzu dai ba za a iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso ba, sai dai kuma alamu masu ƙarfi na nuna abubuwa guda uku kamar yadda jama'a suke ta tattaunawa. Akwai yiwuwar Gwamna Abba na fuskantar matsin lamba daga wani wuri da ka iya tilasta masa sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki, inda shi kuma Kwankwaso ba zai bi shi ba, kuma za a iya hakan ba tare da an raba gari ba. Wasu kuma na ganin akwai yiwuwar shiri ne na siyasa, inda masu wannan tunani ke ganin kamar Kwankwaso ya tura Abba Kabir zuwa jam'iyyar ta APC ne ya je ya karɓi jagorancinta kafin daga bisani shi kuma madugun ya bi shi. Har ila yau akwai masu hasashen cewa komai ka iya faruwa ta fuskar raba gari a siyasance tsakanin mutanen.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na shirin sake ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a jihar Florida domin tattauna daftarin shirin zaman lafiya da ake fatan zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Trump ya bayyana cewa ba za a yi wani canji ko sassauci a cikin shirin ba tare da amincewarsa ba. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Moscow a shirye take ta ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka domin cimma yarjejeniya mai ɗorewa, tare da suka rawar da Turai ke takawa. A daidai lokacin da ake shirin wannan ganawa, Rasha ta kai wani sabon hari ta sama a birnin Kiev, inda aka kashe mutane tare da haddasa katsewar wutar lantarki a wasu sassan birnin.